Yau fa wani malami ya yi magana a kan Fasto Azzaman, 'yar Malama Dangana ta yi magana a kan abin da yake faruwa. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda muka hango wani shahararren malami ya fito yana magana akan abin da Fasto Azzaman ya ce, inda da fari dai Fasto Azzaman ya fara da cewa ai malamin nan jahili ne, ba shi da hankali, bai san abin da yake yi ba. To akan wannan magana ne dai malamin nan ya hasala har ta kai ta kawo ya fito ya biye Fasto Azzaman suna ta cece kuce a TikTok. Sannan malamin ya ƙara kora Fasto Azzaman warning, wato kashedi, kada ya ƙara ce mai ba shi da hankali ko kuma jahili. Sannan malamin ne ya ƙara da cewa Fasto Azzaman ba ruwan shi da wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in ba haka ba Fasto Azzaman yana da hannu a ciki inda ya ƙara yin magana. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Na yi tsokaci kan wancan yaron da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam, har na ce duk inda aka gan shi a yanko kansa, a yanka shi kurin a wuce wurin. Wannan shine ka'idan mu a musulunci. Na faɗi wannan. To ko shakka babu na ga wannan fasto din ya kafe bidiyo na kuma ya kira na dan ta'adda da sauransu da maganganun da yi. Na ga bidiyon, saƙonka ya zo. To abin da nake so in sanar da kai, na farko ina son in sanar da sauran Kiristoci yan uwanka, wannan maganar yaron nan wanda ya zo ya zagi Annabi, domin ba zargi ba ne, ƙararraga shi ta tabbata ya zage shi. Ba mu fito mun ce Kirista ne, tashe shi da Allah. Ba mu fito mun ce Kirista ba ne yaron nan. Ba mu fito kuma muka ce ya bar addinin Musulunci ya koma addinin Kiristanci shi yasa muka ce ya yi ridda ba. Wannan issue ne tsakaninmu da shi, kuma yana da cewa shi musulmi ne. Duka maganganun da muka faɗa daga farko zuwa ƙarshe babu guda ɗaya wacce ta shafi Kirista, babu guda ɗaya da ta shafe ku. Amma abin mamaki, irin su Fasto Azzaman sun aru wannan magana sun yafa. Shi yasa muka ce a koda yaushe ba mu muke fara takalar ku rigima ba, ku kuke fara takalar mu. Domin maganar yaron nan bai kamata wani Kirista ya shiga ba, domin ba abin da ya shafe ku ba ne, abu ne wanda mu ya shafa. Annabin mu aka bata, annabin mu aka ci mutunci, muka ce ba za mu yadda ba. Kuma ku ba hukuma ba ne, ba abin da za ku ba abin da kuka isa ku yi, ba abin da za ku iya hanawa. Ba mu sa ku a ciki ba. Amma saboda dole duk abin da ya ƙetaro irin wannan dole sai kun shigo. Wataƙila a ganin ku za ku iya blocking ɗinmu daga kan abin da za mu yi, kuma ba za ku iya ba. To da wannan Azzaman ina ja maka kunni, wannan abun da yake faruwa dangane da yaron nan, ina ja ma kunne, ba ruwanka, babu ruwanku, ku cire hannunku in ba rigima kuke nema da mu ba. Mu musulmai ba abin da ya shafe ku ba ne, bai shafe ku ba, ku cire hannunku. Muna gaya muku bai shafe ku ba. Amma idan kun ce kun saya rigima, to billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda muke shakka, za mu yi ta da ku ta ƙare, domin ba mu sa ku ba. Amma lalle kun dage sai kun shiga. Har kana kafe hoto na kana ce mun ni dan ta'adda ne. To a Najeriya, ko in ce a duniya, ta bayyana babu 'yan ta'addan da suka kai ku ta'addanci. Domin Amerika da kanta, ɗan majalisa a Amerika ya fito, kowa yana jinsa a bainar jama'a, ya ce kuɗin da suke turowa Najeriya na NGOs, na ƙungiyoyin taimako, ana turo su ne ƙarƙashin inda ake turo su yana ɗaya daga cikin abin da ta nan turu wannan kuɗin 'yan Boko Haram suna samun makamai, suna samun tallafi daga Amerika. 'Yan uwanku suke taimakon 'yan Boko Haram. Kaga ƙarshen ta'addanci kenan. Amma wannan maganar ba mu wani jata da nisa ba, kurin an yi ta kurin mun bata ta wuce. Saboda me? Saboda mun san dama haka za ta iya faruwa. Amma a lokacin da inda za a zo a yi bincike kan abin da wancan ɗan majalisar na Amerika ya faɗa, da ya ce kuɗin da Amerika ke turowa Najeriya ana sponsorin Boko Haram, wallahi summa tallahi da sai kun ji kunya, domin za a ga hannayen waɗansu a cikin kwa a wannan badakalar. Amma saboda Najeriya ne aka yi Najeriyanci, maganar da gangan ta zo ta huce. Amma ba mu kullum ba ma kafe bidiyon ku mu ce muku yan ta'adda, amma ni ne zaka dinga kafe bidiyon. To ina gaya maka, Kiristoci su ja ma kunne. Azzaman, Kiristoci yan uwanka su ja maka kunne, kar ka sake kafa bidiyo na ka ce mun dan ta'adda saboda wani yaro ya zagi Annabi na yi magana. Kada ka sake, kar ka sake, na faɗa maka. Wallahi akan magana yaron nan ka sake kafa bidiyo na ka ce mun dan ta'adda, to ka jira abin da zan zo in faɗa a nan. Ka jira magana da zan zo in faɗa, da abin da zai faru kuma ya daɗe bai faru ba. Kuma wallahi in kana ganin cewa kai ka shirya za ka tari rikicin, wallahi tallahi dama muna binciken waye sa yaran, su waye suka ɗauki nauyinsa.
Wato wannan motsin da ka fara yi na kana kafe hotunan mu saboda mun yi magana kana ce mana yan ta'adda, shi yake nuna cewa watakila in ba sa abu da hannunka kenan, ko kuma me kake so ka yi? To ina gaya maka, ina ja ma kunni, ba mu sa wani Kirista cikin maganar nan ba, kar ku shiga. Amma in kana ganin ka shirya, duk wanda yake tunanin shi shege ne, ba mu sa shi bai tsallako mana. To wallahi duk wanda yake tunanin ya shirya akan maganar da yaron nan yayi, mu mun ci uwar mutum, mun sha kanwa maganin kwarnafi. Kowaye wallahi mun shirya masa akan wannan magana. In mutum yana ganin ya shirya, mu ma mun shirya. Kuma ai abun mamaki, abun kunya, abubuwa guda biyu. Ku ne kuka tafi America kuka ci amanan Najeriya yan kwanakin nan, kuka je kuka ce ba a Najeriya ba al'ummar da aka fi kashewa kamar Kiristoci saboda tsabar cin amanar ƙasa. Ku duba musulman da ake kashewa a Zamfara, ku duba musulman da ake kashewa a Katsina, ku duba musulman da ake kashewa a Borno, ku duba musulman da ake kashewa a Kebbi da Sokoto. Amma Kiristocin Najeriya ba ku ga wannan ba, kuka shafa idon ku toka, kuka tafi America, kuka je kuka kai karar gwamnatin Najeriya. Tsabar cin amana irin naku. Amma saboda Najeriya ne, ƙasa ce wacce take kurin sai a hankali, amma haka aka bar ku kuka zo kuka ci gaba da rayuwar ku kawai, ba wanda ya muku magana. Wanda wannan abun kadai ya isa gwamnati ta hukunta ku akan wannan magana. Duk abin da ke faruwa, duk ba a 24 hours ba a kashe ɗaruruwa na musulmai ba a Najeriya a yanzu. Majority mutanen da ake kidnapping nasu namu ne, majority mutanen da yan bindiga suke kashewa namu ne. Amma saboda tsabar cin amanar zaman tare, kun je America kuna kai karar cewa ku ne ma ake kashewa. Kuma wallahi tallahi mun muku abin da ba za ku iya rama mana ba. Mu musulmai a Najeriya mun muku abin da wallahi ba ku iya rama mana. Kuma in za ku rama mana, in kun isa ku rama mana, gashi nan na bara mu ba ku assignment. Matar shugaban ƙasar Najeriya fasto ce. Ba ku taɓa sa hannu kuka zaɓi wani malami ya zama wata tsiya a gwamnatin Najeriya ba. Amma mu muna sane da cewa matar shugaban ƙasa fasto ce, amma a haka muka zaɓi shugaban ƙasar, ba mu kalli wannan bambancin ba. Wallahi in ku ne ba za ku iya ba. Idan ku ne wani shugaban ƙasa ya tsaya amma matarsa babban malamar addini ce na musulunci, na rantse da Allah sai dai ya faɗi zaɓe, ba za ku iya zaɓarsa ba. Ko me za a yi ku ba za ku zaɓar ba. Amma mu muka kau da kai, muka dangwala wa Tinubu ƙuri'a a matsayinsa na wanda muna ganin musulmi ne, aka yi Muslim Muslim ticket. Yau an wayi gari fasto tana ci mun mata alfarma da alfarman mu, matar Tinubu tana cikin gidan shugaban ƙasa. Wallahi tallahi mun muku abin da na rantse da Allah ba ku isa ku biya mu ba. Kuma in za ku biya mu, in kun isa, zaɓe mai zuwa yana zuwa, ku fito da wani ɗan takara ko wani ɗan takara da matarsa malama ce, ku saka mana abin da muka yi muku. Ai mun fi ƙarfin ku, mun sha gaban ku, ku nemi sa'annun ku wallahi. Kuma wallahi akan maganar yaron nan, na gaya maka kar ka sake kafe ni. Wallahi in dai akan maganar yaron nan azzaman, kar ka sake kafe ni. In ka sake kafe ni kuma, in ranka ya dubu, wallahi sai na ɓata shi. In ka isa kuma ka sake. Wannan kenan.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine 'yar Malama Dangana ta yi magana akan abin da yake faruwa bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine yake ta trending na 'yar Malama Dangana, inda ta ce bata cika yin fitowa ta yi magana akan abin da yake faruwa ba, amma wannan abu da ya faru ya kai ta bango, to yanzu za ta fito ta yi magana. Inda da fari ta fara cewa akwai wata wadda ta fito a Facebook take cewa ai abin da mahaifiyarta Malama Dangana ta fito ta faɗa ƙarya ne. Ita kuma 'yar Malama Dangana akan wannan magana ne ya hassala ta ta fito ta kafe kyamara take magana a kai. Sannan ta ƙara yin magana akan yayanta, inda ta ce maganar da mahaifiyarta ta faɗa akan shi gaskiya ne, domin kuwa akwai ranar da ya zo zaɓe bai zo gidan ba ma, kuma ga wajen zaɓe ga gidan su yana kallon wajen zaɓe amma bai zo ba. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alama ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Assalamu alaikum jama'a, ni ne mai suna Zina Suleiman, autar Hajiya Fatimatu Muhammad Watara, wanda aka fi sani Malama Dangana. Da fatan kowa na lafiya. A yankuri, na ga wadan audio na circulate kan social media. Well, this is not my thing. Ban taba dibiya phone in ce wato dan yi waɗansu maganganu ba. And normally idan na gan dan uwana na cikin wani matsala regarding irin issue haka, the best thing I do is to slide in the person's DM, ce kaka tanka, don't do anything. Amma ban san ya kai kaina ba. Ka ga mutum ya fito kan social media yana maganganu ba shi ba ne. Last year December, Kamar yadda na gabatar, gidanmu da inda muka vote is just like a minute walk. Gidanmu na face inda muke vote. So we all came to cast our vote. She wato Hajiya ita ta koma gida. Ya saura ni da gayi muka ce na this year ba mu shiga daki. We are not leaving the polling unit saboda tare da mu da count ballot papers. So I was there har sauran kadan da close voting. Shi na gan yayana Ali Suleiman Sharif ya shigo cikin voting unit, ya wuce ne, ya zo ya cast voting shi. Ya kare, ya buga kai ya wuce. So kun gan unguwa yawanci mutane na wurin, kowa na ya zo yana magana, yana hunu-hunu. It even became like kowane lokaci abin da ake faɗi kenan. Abin ya taba ran Hajiya. To sanadiyar da kuka ta yi wannan audio kenan, because how can a son ko baka magana da uwanka ma, kai dai wato ka shiga gidan baka gaisa da ita, ka shiga gida, you should make it like you just came to the house. Kuma gidan akwai first gate, akwai second gate, so you can just enter the first gate, ka saya wo kamar wani one minute shi ka fito, wato a ce dai you've greeted her, but he did none. Sanadiyan da kuka gan ta yi wanga audio kenan. Amma audio da aka fito da shi da wanda suke mara maka baya, I don't think sun mara maka baya, wato ko ka fito lokacin da you were in financial situation, but your mom didn't think twice to help you. I didn't see you bringing this out when the first private car she bought it for you. Ban gan ka fito ka yi magana wato cikin mu duka wanda aka biya dollars cikin tuition ki, tuition me shi. It was you. I didn't see where she had to be scammed number of times of her money because she wanted you to go outside the country. I didn't see all those things. Because why they leak audio na? Audio na she sent it to you. Kuma na ga wata sister ta zo kan Facebook wai she's a family member. Amma maganganun da Hajiya ta zo ta faɗi duka karya ta yi. Kuma she's a manipulative person. Well, sister na, sorry to disappoint you. She's not lying. Saboda ranar da abin ya faru, my sister was there. And I think it's going to be like because I'm her daughter, I'm going to support her. But that's the truth. Kuma ranar da abin ya faru, I don't think I saw your shadow. Ranar da Nafisa ta saya ta ce ma Hajiya ta ci durin uwata, I didn't see your shadow. I didn't see you there because cikin magana kina claim kamar you know 100% of whatever happened. Because in magana ya faru cikin nuclear family, idan aka daga magana da kai kan extended family, it's not going to be the same. It's not going to be the same kamar wanda yake siya abin ya faru gaban shi. Lokacin da ta komo, ita da Hajiya suka komo haji, ta fara gaba da mu. Ban gan kin fito kin zo kin yi waɗannan maganganu ba. Sananin yadda take gaba da mu, cikin dare Ali ya kira ni. Ka kira ni cikin dare kamar matanka ba lafiya. On that spot, tunanin da ke kaina, how yanda za ta yi ta warke. Ina yin tunani ma kamar she's not talking to mommy ko ni ba. I went directly to where she was. Na ba ta magani. Da safiyan shi ta gani, ta buga kai ta wuce. Wayanda ke kusa da kai suka ce wato they are part of our family. Har wani ya buga ƙirji wai sanadiyan wanga magana da ya sa bakin shi, Hajiya ta bar magana da mai shi. Ranar tashin kiyama mu duka mun tsaya gaban Allah. Mu san yadda muke magana idan na wani ya zo. Saboda duniya ga I prefer wani ya cuce ni da ni in cuce wani. Idan aka ce ranar tashin kiyama, people think it's a joke. Saboda social media ya yi easy ya sa kowa ya tashi, yaro da bai taka kara ya kare ba. Shi kan ya zo yana spew gibberish. Akwai sister da ta zo, wato akwai maganan da ta ce wai manta ta san Hajiya. Sananin yadda ta san Hajiya, akwai maganan da ta faɗi mata. Well, I'm not going to say it on this platform saboda it's really hurting as a daughter in fito da wanga maganganu game da what they said about my mom. Well, duniya aka ce makaranta ne.
Ka ga na wani yau, baka san yadda naka dai zo ba. Kawai idan ka gan wani na face abu, wanda ke ce she went too far cikin audio, ita malama ne, she's not supposed to say this. Kun manta kamar first of all she's human. Kuma isa kuka ce ita malama ne. Isa second video da ta yi, kun gan ta ce, "Ali, akwai maganganun da na faffadi maka cikin bacin rai, amma yau na yafe maka tsakanin da Allah." Isa video ga da ya fito it's clear, I'm sorry, audio ga da ya fito it's clear evidence kamar what she has been saying for a long time gaskiya ne, saboda ba yaron da ke cikin hayyacin shi, ba yaron da ke cikin kwakwalwan shi zai fito da irin wanga audio ya bayyana ma duniya wai umman da ta yi ne shi ta haife shi.
To masu sauraro, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ji cewa wani malami ya fito ya magana akan Pastor Azzaman bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke ta trending na wani malami ya fito yana magana akan Pastor Azzaman, inda kowa dai ya san Pastor Azzaman wani shahararren pastor ne. Da fari dai malamin nan ya fara da cewa Pastor Azzaman ya ce wa malamin nan jahili ne, ba shi da ilimi. To akan wannan ne dai malamin nan ya fito ya kora wa Pastor Azzaman warning da kar ya ƙara ce mai ba shi da hankali ko kuma ba shi da ilimi. Sannan malamin nan ya ƙara da cewa in dai Pastor Azzaman ya ƙara yin magana akan wannan yaron da ya ɓatanci akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to yana da hannu a ciki. Domin kuwa ba shi da hurumi tun da ba Kirista ba ne, musulmi ne ɗan uwanmu. Sannan kun ji cewa 'yar malama Dangana ta fito ta yi magana akan abin da yake ta faruwa a social media bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango 'yar malama Dangana ta fito tana alawai dai da yayanta, ko kuma tana cewa abin da yayanta ya bai kyauta ba da har ya zo ƙofar gidansu amma bai shigo gidan ba. Sannan ta ƙara da cewa akwai wata wadda ta fito a Facebook take cewa ƙarya ne maganar da mahaifiyarta take faɗa, inda wannan kalma ne ya hassala 'yar malama Dangana ta fito take ta magana. Masu sauraron mu, kada da ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.